Haske daga Allah ya ɓullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Haske daga Allah ya ɓullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Bismillah ta'ala mai hikima da isa da kamali.
Ingausa.
Subhanaka, kai ke yadda ka so kuma babu jidali.
Ingausa.
Da ka so ka gwada mana ikon naka da bai da misali.
Ingausa.
Sai kai mana baiwar injiniya da ya zo da fasahar Ingausa.
Haske daga
Farko da ya faro asali tun daga 'yan shekaru da suka ɗan taso haka, na fara harkar electrical installation, amma surface. To, na ɗau lokaci sosai ina harkar surface wiring. A sunana Shehu Ewada Rurum, Rano Local Government. Alhamdulillah, bayan na je Ingausa na koyi harkar solar installation, saboda ita ce take da alaƙa kuma take zama za ta zama advance akan sana'ata, saboda akwai abubuwan da suke faruwa a yanzu. Duniya tana ci gaba, akwai sana'o'i da suke tafiya. Kamar yadda abubuwa suke expire, za a ce madara ta expire, to haka a cikin harkar technology ma yana expire. Akwai abin da yake zaka wayi gari gaba ɗaya, in dai sana'a ka ce shi ka dogara da kansa, in dai baka faɗa tunaninka ba, za a wayi gari wannan abun ba a yin sa. Misali, kamar rediyo mai cassette da ake kunnawa da, tana ina yanzu? In dai da ita ka dogara kake gyaran rediyo mai tape, to yanzu babu wannan zancen. Sai dai in dai baka faɗaɗa tunaninka ba, ka nemi wata hanya za ta zama advance akan wannan sana'ar taka, to wannan rediyon babu ita. To ya zama lalle masu sana'o'i irin namu, to ka faɗaɗa tunaninka yadda duniya take tafiya, kai ma a ce an tafi da kai a wannan lokacin. To sai na tunani, to kuma ga solar tana zuwa. Sai na ce, to gaskiya babu abin da zan fi biya muhimmanci da ya fi dacewa da yanayin community ɗin da nake zaune irin harkar solar. Sai na kama na ce na yi solar, na yi CCTV a Ingausa, na yi intercom, kuma na yi electrical fence. To a ciki wanda na fi mai da hankali sosai a kai, wanda kuma zai zama shine expanding advance akan sana'ar da nake yi, ba kamar solar installation. To alhamdulillah, bayan na koyi solar installation a wajen nan, na zo na faɗaɗa shi, muna yin sa a gidaje har a gonakai ma. Tun yanzu da ban wuce ni kaɗai ba, yanzu mun kai wajen mu 10. Muna masu addu'ar da fata in Allah ya soya da wannan kamfanin zai zama strong company, kamar yadda ake magana kamfaninnika a ƙasashen duniya da suka ci gaba. Wannan ma kuma wata alama ce wacce take nuna cewa lalle wannan kamfani ya fara motsawa daga matsayin da yake kai, ya fara bunƙasa, domin ga Allah ya haɗa mu da mai Ingausa, yana ƙaunar mu kuma yana bibiyan mu, yana kallon irin abubuwan da muke yi. To alhamdulillah.
Eh, dalilin da ya sa na yi shiga building installation, saboda wani lokaci ko a gida haka misali, ba ko mata ba su damu da harkoki na wa'innan wuta da sauransu ba. Amma kuma idan a ce mace tana ta samu interest a cikin shiga wannan abu, ita kaɗai a gida, a wuta ya kama a nan, ba a san me za a yi, first aid na farko da za a yi taking ba. To irin wannan abubuwan sun sa ni ina sha'awar abun. Ba wai dole aka sani ba, ni na yi sha'awar shiga. Kamar na solar ɗin ma, to ni asali abin da ya inspiring ɗina ma sosai akan wannan field ɗin, na zo za mu buɗe shago, to sai na zo ina survey kuɗin kaza, kuɗin solar, kuɗin CCTV, ana ta gaya min gashi gashi gashi. To abin ya zo ma har mutum ya ji kamar ba zai iya buɗe shagon saboda kuɗin ya yi very high. To sai ce, to inda har haka ne, me yasa ni ba zan iya koyan wannan skill ɗin ba? To shine a haka Allah ya taimake ni, ba a jima ba dai sosai muka ji labarin wannan abu, shi yasa ma na ji ina son abu. Sunana Asiya Adamu Abdullahi, a Kano nake da zama. To ni da 'yar uwata muka zo, twin sister na. Ni na zaɓi building installation, ita kuma ta zaɓi digital literacy a Ingausa ɗin. Although akwai wasu courses ɗin ma da yawa, ba wai wannan kaɗai ba ne, amma dai mu muka yi ra'ayin zaɓen wa'innan ɗin. Na koyi sana'o'i guda biyar zuwa shida, kamar computer networking, CCTV installation, electric fencing, solar installation da searchlight da kuma electric fencing. So ni da 'yar uwata dai muka zo muka samu interest, kowa ya zaɓi field ɗin da yake bukata da zai koyi wannan skills ɗin. Wani ɓangaren da na shiga shine ɓangaren da ake tafiya da kwamfuta, su ne kamar digital literacy da abubuwan online marketing na abubuwan zamani kenan. Ita kuma 'yar uwata ta shiga harkan ɓangaren na kere-kere, misali su ne su haɗa solar, electrical fencing da dai sauransu wanda ya dai danganci wannan field. Sunana Hafsat Adamu Abdullahi, ni haifaffiyar Kano ce daga Tarauni Local Government. Na koyi sana'o'i da dama kamar guda shida, shine web design, blogging, graphic design, video editing, digital photography, sai digital marketing. So sannan kuma sai aka bamu bonus course, shine financial literacy. Abubuwan da nake so in kwarance a kai kuma in tafiyar da su a rayuwata ta yau da kullum a cikin abubuwan da na koya kenan a matsayin sana'a su ne kamar graphic design. Graphic design a tunanina yana tafiya da kusan sauran abubuwan da na koya, don shine yana ɗaya daga cikin muhimmi ma, saboda sauran ayyukan suna buƙatan graphic design.
To gaskiya shigowa ta wannan cibiya ta Ingausa, na koyi sana'ar blogging kuma yadda zan iya tsara shi kan shi website, sannan kuma gashi na koyi editing da ɗaukan hoto, wanda dama yana cikin abin da ya kawo wani tukuranto. Kuma da na zo kuma sai na samu, zan ce kamar bonus kenan a tsarin packaging ɗin da na rajista. To gaskiya alhamdulillah.
Sunana Abdullahi Idris Abdullahi, ina zaune a Kurna Tudun Fulani. Da farko dai na tashi dai ina da hazaka da basira akan kere-kere, ina kera gida haka da dai mota ina yi. To a hankali a Ta wasan yara.
Irin ta wasan yaran nan.
A hankali a hankali sai na fara zuwa kasuwa dai, da na ga lokaci na fara girma sai na fara zuwa kasuwa neman kuɗi. Da na je kasuwa sai na zama yaron shago, ina dako. In aka sai kaya in je in ɗauko kaya, in an saida in je in kai kaya.
Lokacin ka gama firamare?
Lokacin ina JS2 a makaranta.
Na'am.
Sai na fara Ina zuwa makaranta.
Kuma kana zuwa makarantar ka? Kana zuwa kai dako?
Ina zuwa dako. To a hankali a hankali har na kai SS3. Ina zaune da safe sai na ji labarin Ingausa. Sai na ɗauki wayata. Sai na ɗauki lambar Ingausa, sai na kira injiniya, na ce to sunana Abdullahi Idris Abdullahi, ina zaune a Kurna, na mai kwatancen dai inda nake. Sai na ce ina da basira akan kera gida. Sai ce to zai samu lokaci in zo in kawo Ingausa. Sai lokaci ɗaya ya ce in zo ranar kaza, sai na zo. Ya mun kwatance, na sami mashin ya kawo ni hannun da gidana a hannu. To da na zo sai ya ga abin ya burge shi, ya bayi sha'awa sosai. Ya bayi sha'awa murna Da gidan nan da na haɗa.
Wannan gidan da ka haɗa?
Ya ga na yi ƙoƙari sosai, har ya mun tukuici ma na koma, ya ban kuɗin mota na koma gida. Sai ya ce in dawo ranar Asabar.
Na'am.
Sai na dawo ranar Asabar, ina dawowa sai aka ban fam na Ingausa, sai na cike. Sai ya ce ga ajin da zan shiga nan in ji ringa zama ina ganin yadda suke yi.
Aka baka kai kyauta ma aka baka fom?
Kyauta aka ban fam.
Dan gatar Ingausa.
Shine da na je na ga ajin sai na ga abin yayi daidai da yadda nake so. Ranar da na je suna koyar da harkar yadda ake sa sola. To sai na ga ai ita sola abu ne da ake tafiya da shi a zamani. Sai na tsaya na fahimce ta sosai, da CCTV camera da intercom da electric fence da computer networking. Sai na ce to duk dai wannan ayyukan dai ayyukan ci gaba ne, amma ni ba zan tsaya iya sola. Sai na tsaya na koyi sola sosai yanda ake koyarwa. A hankali a hankali ina koya ina koya har na samu na iya. Da na iya sai na koma kuma wani ɓangaren kere-kere wajen Abba Dauda kenan. Sai na zama yaron sa, ina ganin yadda yake, ina ganin yadda yake, mu kera fitila, mu kera dai sauran abubuwa da mota da komai muna kerawa, har nake zama yaron shi. To da na gani haka kuma ya kai, sai na ga Ingausa ta ban certificate da na iya aiki. To a hankali sai na fara zuwa karɓa aiki. Baban yana neman mun, nima ina neman aiki na. In na je na sa sola, tun ina sa karama ma har na dawo ina sa babba. Idan na yi ba daidai ba sai in kira manajan Ingausa ya nuna min yadda zan yi, sai na gyara. To a hankali a hankali yanzu ya kai matakin da ina da yara har guda uku. Gani ni na huɗu.
Waɗanda su ne a ƙarƙashin ka?
Da a ƙasa na suke. Ɗaya ma ya iya aiki yana zuwa, kuma yanzu ɗaya ya gama sakandare. Shi ma Ɗayan kuma ya kusa gama sakandare, shi ma ɗayan shi kuma a SS1 yake. Da sun tafiya kuma kowanne ya iya aiki. Idan zan tafi aiki, zan je in tura su aiki, ni ma in tafiya ta aiki, tunda kowanne na sa mai. A irin haka har aiki idan ya gagari manyan injiniyoyi, ko da hawa sama doron zabuwa, za su saki aikin su zo su bani, ko ba da ni aka tsara aikin ba. Har wasu 'yan China, 'yan kamfanin Sunshine, sun ɗauke ni na je na samu sola, sun ga kuma yayi daidai yadda suke so. To a haka su ɗauki aiki su bani, manyan injiniyoyi nan ma su ɗauki aiki su bani, duk nisan doron zabuwa da kwano kowanne na iya hawan shi.
Yanda suke buƙata.
Kuma a haka yadda nake ko iya sakandare na gama.
Alhamdulillah.
Ban ɗora
Amma ya maganar zuwa kasuwa kuma, ko an ajiye ta yanzu an samu sana'a ta dogaro da kai?
Ainihin yanzu shekara ta 2 mara guda da kasuwa.
Alhamdulillah.
Tunda na ga iya aiki, na ce to ai ni ma ga kasuwa ta nan ta zo ta buɗe, tunda ni ne mai gida, ga yara ƙasa Na ce to ai wannan kawai kasuwa ta ta zo ƙarshe.
Gaskiya ne, har ma ga mutum uku kai ma a ƙarƙashin ka.
Ni sunana Bashir Muhammad, kuma ɗan jihar Kano State ne. Wato na shigo yin wani uzuri ne a cikin inda Ingausa take, to kuma kawai sai na ga sunan gurin, sai na ce to bari in shiga in ga me suke yi. Sai abin ya zo cewa kuma abu ne wanda nake buƙata. To sai gashi kuma yau Allah ya sa ni ma na zama ɗan cikin Ingausa. To dama dai ainihi kafin in zo nan ina ɗan ma'amala harkar shirya fim kenan da bada umarni haka. So kuma na zo ne saboda in ƙara fahimta ta a matsayina mai bada umarni. Ina buƙata a ce na san wasu abubuwa kamar ɗaukan hoto da yadda ake editing, yadda tun da dai ba aiki na ba ne, in na zo bada umarni zan bada umarni yadda in ce nan ina son a samun kaza, nan ina son a samun kaza. So wannan ɗaukan hoto, aji na photography kenan. To gaskiya ina ga shine nake ganin zan iya tsaya da ƙafata a bisa abubuwan da na koya, duk da ina ɗan idea kafin in zo. To amma kuma sai da na zo nan an faɗaɗa min shi, an koya min shi a sawwaƙe kuma da yare na, saboda nan kaga da Hausa zaka koya yarenka, na ɗaya kenan. Sannan kuma na biyu, gaskiya yanayin mu'amalan ma malaman masu koyar da wannan skills ɗin, gaskiya wato suna da mu'amala mai kyau, wacce wannan kaɗai zaka samu wani kwanciyar hankali da zai ƙara buɗe fahimtarka ka koyi komai. A gaskiya wannan cibiya ta Ingausa ba kamar matuƙar taimako take ba, saboda ba ma in ba wai matasa shawara ba, ni kaina a karan kaina na zo na amfana domin koyon irin waɗannan sana'o'i wanda su dogaro da kansu, ba sai an jira wai an nema aiki ba ko gwamnati ta nema ta sa mutane aiki. Wannan gurin za ka tsauna da ƙafafuwanka yadda ya dace, ka zaɓi sana'a wacce kake so ta zamani. To na ɗaya gaskiya abin da ya fara birge ni da wannan cibiya ta Ingausa, wato rahusar samun shi wannan skills ɗin. Rahusa ina nufin arha abin gaskiya, saboda na ga matuƙar arhar kuɗin da ake biya akwai waɗannan sana'o'i. Dan dai na zo nan a sati wajen 5 kenan, duka duka abin da na biya ba wani abu ba ne ba, amma an koya min wajen sana'o'i guda 5. To gaskiya rahusa ta yi yawa, wato garaɓasa ta yi yawa. Yana cikin babban abin da yake bani sha'awa a gurin nan gaskiya, wanda ma na ji sai na dawo na yi wani abin ma wanda da bani da niyyarsa. Kuma da yanayin yadda ake tafiyar da ajujuwan gwanin ban sha'awa, malaman kowanne malami ya san me yake yi, ya iya koyarwar. Za a ma tambaya ka gane ko baka gane ba, inda ba gane za a maka bayani har sai ka fahimta, ba fushi ba komai, ga haƙuri. So wannan abin gaskiya ya matuƙar burge ni.
Na koyi skills da dama a cibiyar Ingausa Global Tech Hub. Na koyi skills ɗaya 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 har guda 10, amma waɗanda na fi ƙwarewa a ɓangaren su akwai guda uku. Na farko akwai video content creation, na biyu akwai smartphone repair, na uku sannan akwai ɓangaren solar. A ɓangaren video content creation, yanzu haka ni content developer ne ni a Ingausa.
Don yanzu haka wannan bidiyon da kuke gani na Ingausa documentary, ina ɗaya daga cikin wanda suka yi aikin gyara shi da tattaro duk wani information da
ake buƙata a wanda aka shigar a cikin wannan bidiyon.
Katsinawan duk ashe.
Katsinawan duk ashe.
Kunya gare mu ba dai tsoro ba, tarihin tsaro mu ne a gaba.
Katsina uwa, Katsina uba, Katsina nake yi wa tambari.
Katsinawan duk ashe.
Sunana Abdullahi Tamarwana, wanda ke zaune a cikin garin Katsina.
Sunana Injiniya Muhammad Liman, ina a garin Katsina a unguwar Hamawa Abbatuwa.
So ni dai sunana Abdulhadi Yahuza, ina na a garin Katsina, unguwa Gafai.
Sunana Injiniya Al'amin, ina a garin Katsina.
Da farko dai sunana Injiniya Abdulsalam Usman, duk da cewa injiniya ba sunana ba ne, kawai inkiya ce ta mutane ta yau da gobe, kuma sai ta zama a cikin sunan. Kusan in ba a ce injiniya ba, ba a gane wane ne ni. Sannan ina zaune a garin Daura ta jihar Katsina. Abin da ya ja ra'ayina, yanayin aikina da kuma passion ɗin rayuwata, ina son in ga cewa ina abubuwa wannan da suke technical. To ina yin ƙoƙari ina ma tafiyar da abubuwa. To sai daga baya na ji labarin Ingausa da yadda suke abubuwan su, na ga ya dace da tsarin da nake so in tafiyar da abubuwa na rayuwata na wannan aiki. To shi ya fi jan ra'ayina, kuma na je, kuma cikin ikon Allah na samu abin da na je nema. To abin da na fi koyo a Ingausa, ko da kuma course ɗin gaba ɗaya da na yi, home installation ne, abin da ya shafi installation na gida, CCTV camera, solar system, da electrical wiring, da satellite, da electrical fence, networking shine na shidda. Sannan kuma ina da yara ma, akalla lokaci yana da shidda ne ko biyar haka, to amma yanzu almost za su iya kai nine, kuma duka ana tare ina koyarwa, ni ma kuma ina ƙara ƙwarewa. Da an samu aiki ana zuwa da su site.
Abin da ya ja hankali na je Ingausa, tun ina yaro ina da sha'awar in gani ina aiki na injiniya haka, kamar kere-kere da ayyuka na wuta ko na DC haka ko zuwa AC. To na zauna ne a cikin TV haka a receiver, a nan ciki na ga tallai Ingausa a Afirka TV 3. Nan ne na ga makarantar ta yi daidai da yanayin ra'ayina da kuma abubuwan da nake so na cimma a rayuwa. Gaskiya na ji daɗin zuwa na Ingausa saboda kyakkyawan mu'amala na da ake tare mutum da su idan ya je, ko kai boko ko baka yi boko ba, ko kana jin Hausa ko da baka jin Hausa, ko dai da a ce baka magana ne, kana kai kurma ne, akwai ta yadda za a koyar da kai abu, ta yadda za a yi amfani da basirarka wadda kake da ita don cimma burinka. A Ingausa na karanci abubuwa da dama kamar su CCTV camera, intercom access control da electric fence wire da kuma wiring.
Abin da ya jawo ra'ayina na zuwa Ingausa shine domin in haɓaka ilimina ko kuma training wanda nake da shi. Duba da dama tun farko ni injiniya ne na satellite, na ga akwai ayyuka da suka zo waɗanda suke tafiya daidai da zamani kamar irin su CCTV, solar, access control da intercom. Nike ta duba a wani waje ya kamata in je domin in samu ƙwarewa a wannan fannukan, sai a gari na ban samu ba. Ina ta bincike, kwatsam wata rana a Facebook da Instagram sai na ga ita wannan Ingausa in na ga wannan advertisement ɗinta a Ingausa, sai na ce a to shikenan, ai a nan wajen ya kamata in je. Wannan shi ya ja ra'ayina har na je Ingausa. Idan ka koyi abu, abu ne mai kyau ka koya ma wani. Don haka yanzu a ƙarƙashina akwai yara aƙalla biyar waɗanda nake tafiya da su site. Idan ma bana da site, nake na kirawo su a gida ne masu abin theoretically haka kafin mu fita site. Akwai yara wajena aƙalla mutum biyar yanzu haka.
Na koyi building skill installation, abin da ke cikin shi CCTV camera da electrical installation, electrical fence, CCTV camera da networking da wannan da dai sauransu dai. Course bakwai ne muka yi. Kuma duka gaskiya a cikinsu na yi sosai kuma na ji daɗin su sosai.
Ni sunana Sunusi Haladu. Na taso a lokacin ɗin garin Ringim a unguwa Sabon Gari.
Na samu labarin cibiyar Ingausa ta a lokacin da nake ƙoƙarin ya za a yi in faɗaɗa kasuwanci na, sannan ya za a yi in koyi wasu skill ɗin da ban sani ba. Duk da kafin in shiga Ingausa, cikin Allah da ikonsa Na fara aikin sola kuma aikin nawa ya yi nisa. To sai ya kasance ina neman ƙarin bayani da faɗaɗa bincike a cikin sana'ata. Hakan ya sa ba kowa ne shawara da shi ba, na cike da ya rijista da Ingausa, kuma cikin Allah da ikonsa na samu admission. Saboda 'yan aikace-aikace na ba za su bani ba ma in yi full time, sai part time na ciki. Cikin Allah da ikonsa muna zuwa Asabar da Ladi, ana ƙara haskaka mana ya sola take, sannan da wasu abubuwan da ni ban ma san da su ba sai da na je Ingausa na tsince su, wanda kuma ba abin da zan ce sai dai in ce alhamdulillah da na tsince su, kuma sun min rana, kuma har yau suna kan yi min rana. Wannan abubuwa ba komai ba ne, an ƙara faɗaɗa min ilimi na akan sola, sannan an koya min yadda CCTV take da yadda fencing waya take da yadda intercom take. Duk da a cikinsu, cikin Allah da ikonsa, ni sai na zaɓa abubuwan da naga ina da interesting a kai, kuma 100% na yi participating a kansu. Su ne daga sola sai CCTV sai fencing waya. Kuma waɗannan sana'o'i guda uku, alhamdulillah, alhamdulillah, dan ban san adadin inda na je na har hada irinsu ba, gidaje da masana'antu. Ba abin da zan ce wa Ingausa sai dai addu'ar Allah ƙara basira, Allah ƙara ɗaukaka. A'a, gaskiya lokacin da na yi Ingausa ina dai da masana'antar, amma ba ta gama zama kamfani ba. Bayan na je Ingausa, a nan aka ƙara wayar da ni shi kanshi kamfanin ya yake, sannan ya ake gudanar da abubuwa. Sannan kuma na ga na samu wasu ƙarin skill ɗin a kaina, zan iya yin su a ko'ina. To hakan na tabbatar da cewa tafiya mutum ɗayan ba za ta yi ba. Daga nan ne na fara tunanin ya za a yi in bunƙasa abin, in buɗe kamfani. Cikin Allah da ikonsa ku tun daga wannan lokacin na shiga bincike, don yanzu a halin da ake, kamfani alhamdulillah ya zauna da ƙafafunsa. Ba inda ba ma zuwa aiki, lungu da saƙo na Najeriya, wani zubin ma har wajen Najeriya mukan iya leƙawa. Eh to, alhamdulillah, lokacin da gaskiya na buɗe kamfani na masana'anta, da kafin ya zama kamfani da mutum biyu na fara tafiya, ya zama mutum uku. Bayan ya zama kamfani, alhamdulillah, yanzu ina da mutane akalla sun kai guda 16 wanda muke aiki tare da su. Ba abu mai daɗi a rayuwa irin ya zama da cewa akwai wasu wanda kake tare da su, su ma suna cin abinci a ƙarƙashinka. Ya zama da cewa kai ma kai ka koya musu wannan sana'ar, kai ne kamar ginshiƙin koya musu wannan sana'ar, domin dole wata ran wata rana za su ma za su tsaya da kafafunsu.
Har ga Allah, abin da ya jawo hankali na, har ga Allah, mu mabukata na musamman, ba mutane ma a wani lokaci ko ka je da wani abu naka ko ba su ɗauke ka a maimakon kawai mutum ba, ko ya su ɗauke ka ba abin da ya ka amfana al'umma kawai ban da bara. To ni wani abin har yanzu ina da kishin shi na zul ɗin gama ɗan ba ma ni kai ba, ga ɗan uwana iya wani wannan bara. Ina nan ina addu'a cewa har na sami labarin cewa a wannan ƙungiya ta Ingausa na ke zuwa, sannan na yi tattaki na samu wasu suka shige mun gaba har na samu form na shigo wannan mai. Na koyi sana'a ta gyaran waya. Zan iya gyara a jikin waya, zan iya gyara abubuwa da dama, kamar ta wajen charging point da wajen earpiece da wajen su wasu aisika mic, su wajen saka mic, su wajen saka speaker da wajen wannan screen na.
Na koyi ya zan gane ma shin wannan IC menene, capacitor ne, resistor ne, menene amfanin shi, me yake jawo matsalarsa da sauran abubuwan su.
Eh, gaskiya na iya wani abu daga cikin wajen software, inda a da ma ake cewa da kwata-kwata ma ban ma san inda zan yi in hau kwamfuta, da ban iya masarrafa kwamfuta ba har ga Allah. To yanzu an nuna min inda ake hawa kan kwamfuta, da aka amfani da mouse, duk wannan abubuwan duk yanzu na koya. Kaman su Android haka, su irin su Vivo, har da su a wannan iPhone, zan iya mata wannan flashing a yanzu haka in Allah ya yarda.
A Mamai akwai da babu duka dangantaka ku daidai. Allah ike faɗa haka, ba ni nake faɗa ba, da ni nake faɗa haka da sai ku ƙaryata ni.
Sunana Awal Garba Usman. Ok, na samu labarin cibiyar Engausa Hub ne a Facebook. Wata rana ina zaune, saboda na developing sha'awar koyon gyaran waya, duk da ina da sana'ata da nake yi. So sai na developing sha'awar gyaran waya. So na jajje wurare daban-daban wanda ban samu abin da nake so ba. To wata rana ina ɗan bincike na a Facebook, sai na ci karo da shafin Engausa. Na bincika, daga nan na samu lambar waya na kira. To da na kira aka ce min zan iya zuwa. Daga nan ne na samu labarin Engausa, na kai kai na can din, na kuma yi registration na fara. Duk da dai ba gyaran waya na fara ba a can din, na yi building installation skills na sati 6, wato Asabar da Lahadi. Daga nan kuma na zo na sake rijista akan smartphone repairs na fara yi. So na yi basic smartphone repairs a gurin. Daga nan kuma na zo na tafi Lagos, na ƙara advanced training akan abin da ya shafi wato micro soldering da advanced smartphone repairs din dai. Kafin zuwa na Engausa Global Hub, ina da sana'a, ina da kamfani, Linksat Ventures, wanda yake yana da rijista da federal government. Now, kafin zuwa na, kamfaninmu yana ayyuka abin da ya shafi satellite installations.
Sunana Sadiq Suleiman, an haife ni a Kaduna a Jaji. Ok, na samu labarin Chosen One daga wani brother ɗina, elder brother ɗina, yana aiki a banki a Kano. So lokacin Chosen One suna yi musu aikin CCTV, a lokacin suna yi musu maintenance. So daga nan shi brother na ya ce ya yi magana da su, shi MD din na Chosen One a lokacin. A Engausa dai, yawanci abubuwan da na koya shine installation basic da kuma professional installations na CCTVs, da solar installations, da electrical fencing, da access controls, da time and attendance da sauransu da kuma home automations haka. Amma mun yi trainings akan home automations da sauran. Akwai ranakun da ake irin koyar da mu inda mutum zai iya siya da kafarsa ya yi building kansa ko kuma ya kirkiro kamfanin nasa, because a lokacin ma yana advising ɗinmu mu san cewa mu ma wata rana za mu zama MD, za mu zama company owners ɗin kanmu. So yana koya mana inda za mu iya managing staffs, managing kanmu in the nearest future. To yanzu dai kamar inda kuka gani, kun zo kun same ni ne a site a nan garin Kaduna, a Kaduna State. Muna wani aiki ne a wani company a nan Kaduna. Muna installation, muna yi musu installation na CCTV da intercoms da kuma access control da time and attendance. So aikin boss ɗina ne, Engineer Mustapha. So shi ma kamar inda kuka gani, kun zo kun same mu muna aikin ne kuma. So ni ne site manager ma a site ɗin. So akwai wasu site technicians wanda muke tare da su, su ma a nan site yanzu. So mun fara aikin dai wajen ina gan some wasu wajen wata 6 kenan muna kan aikin nan. So akwai kamerori da muka yi installing wajen 32, akwai kuma intercoms wajen 40 da ko 45 ne. Akwai kuma mun yi sa access controls guda huɗu, mun yi installing time and attendance guda biyu, da kuma akwai wireless radios communications wanda muka yi configuring a nan kamfanin, because wani babban kamfani ne. So alhamdulillah, yau na ga za mu gama configuration ɗin aikin ma. Yau muke sa rai in Allah ya yarda za mu yi handing over a site.
Yanzu na san dukkaninmu muna da burin kasancewa a Engausa Global Tech Hub.
To, ɗan uwana ko ‘yar uwata, idan a nesa kake, ba a garin Kano kake ba, ko a wata ƙasar kake, wannan bidiyon namu na Ingausa Documentary ya riske ka. Muna da Ingausa Academy. A Ingausa Academy za ka shiga ka zaɓu, akwai courses ɗin da yanzu haka mun riga mun ɗaura su. Don haka sai a hanzarta a shiga www.ingausaacademy.com. Ga masu wayoyi Android, za ku iya garzayawa shafin Play Store domin ku yi searching ɗin Ingausa Academy, domin kuma ku shiga ku koyi waɗannan sana'o'i na fasahar zamani.
Barkanku da zuwa Ingausa Academy, inda manufar mu ita ce koyar da jama'a kan sana'o'in kimiyya waɗanda su ake da buƙata don cin nasara a zamanin yau. A wannan darasin za mu faɗa duniyar CCTV ko kuma mu ce kyamara mai sa ido. Kafin ƙarshen wannan darasin za mu
Sannan za ku iya shiga website ɗinmu na Ingausa, www.ingausa.com.ng. In ka shiga shi ma za ka ga duk wani bayanai game da Ingausa da tsare-tsaren Ingausa da kuma nawa ne ma ake biya domin shiga ita wannan cibiya ta Ingausa. A ranar 24 ga watan Yuli na shekarar 2022, Ingausa Hub ta yi gagarumin bikin yaye ɗalibai na mutum 1,353 karo na biyu. Bikin ya samu halartar manyan baƙi daga sassan arewacin ƙasar nan, kamar shugaban hukumar bunƙasa ilimin fasahar zamani ta ƙasa NITDA, Malam Kashifu Inuwa CCIE, sai shugaban NBTE da wakilan manyan gidajen jaridu na duniya da na cikin gida Najeriya, kamar BBC Hausa, NTA, Africa TV 3 da dai sauransu.
Wannan horaswa da aka yi Ingausa, horaswa da Ingausa da hukumar mu ta NITDA, haɗin gwiwar hukumar mu, muka horas da mutane 1,335. Yau ana bikin yaye su daga wannan horaswa da aka yi. So wannan an yi ne domin a encouraging wasu masu zo su yi, saboda a cikinsu 30%, sama da 400 yanzu sun fara su ma business ɗinsu, sun yi rijistarin kamfaninsu, sun yi business ɗinsu. Ɗaya daga cikinsu da ya zo yi magana, za ka ga ce akwai mutane 10 da suke aiki a ƙasansa. So wannan zai yi encouraging sauran 'yan arewa a yi irin waɗannan abubuwa, a zo da innovation ideas, a yi creating jobs. Shi zai rage wa matasa rashin abubuwan yi, wanda kuma zai taimaka ya rage wannan harkar matsalar tsaro da muke yi da shi, saboda an ce shi idle mind is a devil workshop. Mutumin da ba shi da komai shine zai fara tunanin abubuwa marasu kyau, amma idan kana da abin da za ka yi, ba kama da lokacin da za ka yi tunanin cutar da wani.
To, muna godiya sosai.
Saboda kamar yadda Ja'oji ya faɗa, wannan taro ne wanda irinsa ne na farko a arewacin Najeriya, kuma a tsakanin Hausawa irinsa ne na farko, alhamdulillah, a Afirka, wanda aka fito da waɗanda suke jin Hausa zalla, ko da suna jin Turanci ko suna jin Faransanci ko suna jin Larabci ko kuma ba sa ji. Aka haɗa su da linguistic human rights inda suke da shi, cewa duk wani ɗan adam yana da linguistic human right, yana da dama, yana da wato damar da zai koyi ilimin digital technology na kimiyya da fasaha da yaren uwa.
Wannan shine abin da motto ɗinmu na Ingausa yake cewa, breaking barriers and bridging gaps.
A ita Ingausa ta haɗa, misali a ce harshen Turanci da Hausa. Wannan abu ne wanda yake wajibi. In an bi tarihi baya, a da da can mutane ba su san cewar ba a turo Banasare, Bature ya shigo jihar Arewa sai ya koyi Hausa. Sannan in ya zo sai ya game da sarakunanmu. Misali, gidan ɗan Hausa da ke nan Kano, nan ne aka fara kafa makarantar boko ta farko, amma ba kowa san haka ba. Wani Bature mai suna Bisha, saboda ya kwarance da yin Hausa, yake koya 'ya'yan sarakuna kawai da 'yan kaɗan, har aka iso kansu Sardauna, Allah ji kare, zuwa su Ɗan Masanin Kano, aka samu Ahmadu Bello University, duk daga nan birnin Kano aka yi wannan gini, amma ba kowa san haka ba. Sai bayan su koyi Hausa, sannan yake koyar da Turanci. Daga baya da ya samu latsi kuma lokacin Allah ji kare Abubakar Imam da ya rubuta Magana Jari, ya fitar da adabi ne da za a rubuta Hausa. Ina son sa ne ko kuma ina son shi, na toya ne ko na soya ne, misali wandansa, wandanta da makamantansu. Duk wani abu da luga na Hausa ya wutar da shi. Wanda Allah so karanta Hausa kamar ni ma na yi sanda nake secondary, tun ana provincial secondary ba amma yi creating state ba. Na koyi wannan, kuma har yanzu na yi ƙoƙari rubutu cikin lugar Hausa.